Banɗakin ku.
Wanda yake yi ne haka?
To, zo ki ga ikon Allah.
A a a a a. Me gadi? Anya kuwa shine ko dai idona ne yake gani min ba daidai ba. Habiba, ki nuna ki duba min mana, ko dai idona ne yake ganin ba daidai ba nake ganin shi ya ci uban ado haka.
Wallahi shi ne. Aisha, ko baki gani ba? Ke ko an yi sace-sace ba dole a je gurin tela ɗinka shadda ba? Abinka da ba a saba ba. Kuma kar ki manta fa, an sha yi ma Hajiya sata, an sace mata sarƙanta ga kuɗinta 250,000. Ba dole ba. Kin ga kuwa ko iya wanda ya tsira da su, dole a je a kashe kaya.
Gani min hanya, wannan mai gadi ne ya je ya samo kaya haka, kayan sata? Ko kuma wa ka sato ko kuma ka aro? Ah, gaskiya ne wallahi. Allah yankan aljihu ya fara. Idan kuma ba haka ba, ƙananan sace-sacen da ya dinga yi a cikin gidan nan su ne waɗanda ya tara ya je siyo shidda yake dukan iska da su. Sannu. Sannu da gidan mamma. Wallahi Allah a haka za ka ƙare. Ɓarawon banza, ɓarawon wofi. Sai an yi magana ya dinga fiki-fiki da idanuwa sai ka ce mun. Ashe dai ƙasar gumin ɓarawo ne muka ɗauka muka kawo muka ajiye shi a bakin gate.
Wallahi.
Wahalalle kawai.
Dama kin san shi mara gaskiya ko a ruwa gani yake yi. Yanzu kina ganin ana ta zazzage shi saboda ya san bai da gaskiya ya yi shiru bai ce komai ba. Da wata shegiyan fuskar shi kamar an silala karas. Allah sarki, sarƙar gol ɗin momi an je an dokar da ita a banza a wofi. Shi ne aka ɗauki kuɗin aka je aka siyo shadda, gashi nan ya zo ya sa.
Kin ga dakata da shi. Wallahi ƙaryar ka ta sha ƙarya. Bari na gaya maka abin da baka sani ba. Kaga cikin gidan nan idan zaka shekara 1000 kana mana sata, wallahi babu abin da zai girgiza daga cikin arzikin da muke da shi. Sai dai ka ɗebi iya ɗibanka ka kuma bar shi a masaukin da yake wallahi. Wallahi dai Allah ya wadaran naka ya lalace. Allah ya wadaran wannan hali naka. Yanzu kalle ka namiji har namiji a haka dai a zahiri kamar gaske ka rasa da me zaka buge sai sata.
Ya kamata dai ka canza hali don wannan ba rayuwa ba ce kin ga zo mu.
A haka zaka kare wahalalle kawai dan wahala a bakin yadda zaka kare rayuwarka. Ɓarawon banza ɓarawon.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ba su da alƙibla, kuma ba sa yin abu don Allah.
Yanzu kalle ka, yanzu ka har namiji, yanzu ka har namiji a gaske, har namiji a gaske, har ka rasa da me zaka buge, rasa da me zaka buge sai a haka zaka kare, a haka zaka kare, wahalalle a bakin yadda zaka, a bakin yadda zaka.
Bandakin ku kun sani soyayya ka ta gyara gun Allah.
Na gaya miki dai.
Daddy, Allah ya kare. Allah ya dawo da kai
lafiya Daddy.
Allah ya tsare ka, Allah ya kare.
Daddy, Allah ya raba ka da sharrin masada. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Allah ya tsare mana kai Daddy.
Allah ya kare.
Daddy, a siya mana kayan marmari.
Allah ya kiyaye. Kowa sai kwaɗayi.
Bye bye.
Allah ya kiyaye Daddy.
Daddy, Allah ya kiyaye. Bye bye Daddy, Allah ya tsare.
Haba Hajiya, kake ma kin san dan dai Alhaji ne baya nan. Amma in dai Alhaji ya zo insha Allah zan zo ni bibiya kuma zan ma aiko da gudunmawa ta.
Sai ki bata in Allah ya yarda. Hawa Hajiya, ai kin san bikin nan namu ne. Kawai dai matsala aka samu Alhaji baya nan. Insha Allah zan zo da yardar Allah.
Ke Hajiya Khadija, gurin ki nazo, ki ajiye wayan nan ki bani aron kunnen ki.
Sannu uwata, ina jin ki.
Kin san me yasa ina son ki sani ba fa zaman ki nake a cikin gidan nan ba, sannan kuma ba tsoron ki nake ji ba. Don haka idan kuna neman zaman lafiya a cikin gidan nan da ke da ɗanki, ku fita daga cikin sabgata, na gaya miki. In kuma ba haka ba, bala'i da masifa a cikin gidan nan yanzu aka soma shi, domin ba tsoron ku nake ji ba.
Auda, ke baki san an daɗe da fara bala'i da masifa a cikin gidan nan ba? Ai wallahi tallahi Hajiya, tun da kika ce ɗana kika sako a gaba ko ke da zaman lafiya a cikin gidan nan har abada wallahi ya ƙare. Na rantse da Allah ki fita daga sabgata wallahi. In ba haka ba ke da zaman lafiya har abada, aikin banza aikin wofi.
Au haka kika ce? Haka kika ce? To shikenan, ni da ke a cikin gidan nan mu zuba da ni da ke bala'i a cikin gidan nan yanzu aka soma shi. Gara ma ki ji da kunnen. Wallahi ni da ku dan halakka fasa a cikin gidan nan mu zuba da ni da ke. Shine za ki kaɗa kanki. To wallahi zaman lafiya a cikin gidan nan ya ƙare da ni da ke. Aikin banza aikin wofi.
Gaskiya Hajiya Khadija, abin da kuke da Hajiya Saude a cikin gidan nan bai dace ba. Kun san cewa abin da zai ɓata wa Alhaji rai a cikin gidan nan baya so. Amma kullum ku siya kuna ta rigima ke da Hajiya Saude.
Ai Alhaji bai siya wa kansa zaman lafiya ba tun da ya auro mace ɗaya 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 har guda uku a cikin gidan nan, shi da zaman lafiya har abada. Idan kika ga an zauna lafiya to ta tafi. In ko Hajiya tana cikin gidan nan babu zaman lafiya wallahi har abada a cikin gidan nan.
Gaskiya bai dace ba. Yara suna rigima, mu manya mu tsaya muna rigima, gaskiya bai dace ba Hajiya Khadija.
Ko ke ma Hajiya zaki shigar mata ne in ɗauko baƙin littafi na in saki a ciki dan na ga wannan zaƙewar da kike abin yayi yawa, ko bakin ku ɗaya ne?
A'a Hajiya Khadija, ni ba bakuwar zafi ba ce. Daga baki shawara sai ya zama masifa? Kin ga tafiyata. Ni shawara na baki, idan kin ɗauka shi kenan.
Baby. Baby. Lubna. Sanin kanki ne. Babu wata macen da nake so da ƙauna a cikin zuciyata kamar ki. Don haka ina so ki sa a ranki. Duk duniyar nan babu wata mace da ta isa ta ɗauke min hankali ko kuma ya sa na ji ba na son ta kamar yadda nake son ki. Babu ita. Me yasa za ki min haka?
Babu wani nan, ni ban yarda da maganar da kake gaya min ba. Kana gaya min ne don hankali na ya kwanta. Wallahi wallahi in baka sani ba gara ka sani, a shirye nake da zan aikata kowane irin rashin hankali ne akan ka. Tunda na fuskanci yawan haƙuri na shi yasa ake zalunta ta. Kuma na fuskanci 'yan matan gidan nan jahilci ne ke damun su. Tunda haka ne wallahi daga yau ni ma sai na nuna musu kalan haukana yafi nasu.
Look, ba haka ba ne baby. Ban yi haka don na ɓata miki rai ba. Na yi haka ne kawai don gudun fitina a tsakaninku. Kin ga kuna gida ɗaya. Bai kamata a ce akan kike da ita da mutuncinku da komai a ce kuna faɗa akan saurayi ba. Wannan dalilin ne yasa na yi haka. Amma I'm sorry, ban yi shi da gangan ba wallahi. Don haka ina so ki gane, wallahi babu komai a cikin zuciyata.
Ta yaya? Tun da gashi ana ƙoƙarin ƙwace min kai. Yanzu ma dan bata nan ne da Allah kaɗai san abin da zai faru a cikin gidan nan. Saboda haka ni kaga tafiyata.
Baby. Baby. Serious? To wannan wani irin abu ne kuma yake shirin faruwa da ni haka a cikin gidan nan? Oh my God.
Faruku! Faruku mai gadi!
Banɗakin ku kun sani soyayya.
Kana ji ina kiranka amma ka yi banza da ni? Ka zo na ce mana!
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Kana ji na ina kiranka da baka yi niyyar zuwa ba kenan? Ina ka samu wannan riga haka mai kyau?
Eh, lallai ta tabbata kai ne barawon gidan nan. Wato sai da ka tabbatar da cewa an manta da satar da aka yi a cikin gidan nan, sannan ka fara ɗebo kuɗaɗen ka zo kana kashewa kana siyan wannan manya-manyan shaddodi. Ai kwa gashi ka yi kyau kaman ba kai ba. Kai Faruk, wallahi ka ji tsoron Allah. Wannan rashin adalcin ka duba ka ga yadda ka sha wannan shaddar kaman ba kai ba. Wani ma idan ya zo gidan nan ai in ya dube ka wallahi zai ɗauka ɗan gidan nan ne kai. Dube ka kana samsam da kai, ashe kura ce da fatar akuya. Kai Faruku, amma wallahi ka ji tsoron Allah. Gaskiya ni wallahi mai gadi na tsinki da lamarinka. Wallahi ashe ba ka da amana. Gaskiya ka canja halinka wallahi, amma Allah ya shirye ka.
Babu komai. Na ji duk irin abin da kika faɗa. Amma ina son ki gane cewa dan Allah dan Annabi ku daina zargina, saboda ku kanku kun san cewa wallahi ni ba ɓarawo ba ne.
Dalla ni rufe min baki, idan ba barawo ba ne kai sana'ar me kake yi ka sai wannan tsadaddiyar shaddar da ko babanmu baya saka ta? Nawa albashin naka kwata-kwata yake Faruku? Eh? Shine har zaka ɗinka wannan shaddar. Kai dai wallahi ka ringa sa Allah a cikin zuciyarka. Dama ni aiken ka zan yi, amma wallahi na fasa kar in je ka gudan min da kuɗi. Dan na can tafi can banza ɓarawon banza ɓarawon wofi.
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Ki san wani abu?
‘Ya'yan gidan
Ni fa gaskiya lamarin mai gadin nan yana matuƙar ɗaure min kai. Wallahi ɗazu abinci nake ci, amma gaba ɗaya tunaninsa ne ya biye gigita ni. Ki duba irin sace-sacen da ya dinga yi mana a baya, amma yanzu gaba ɗaya al'amarin yana nema ya cakuɗe. Ki ga irin wankan shaddar da yake bugawa da irin abubuwan da yake yi a cikin gidan nan.
Dama ke kike ganin mamaki akan abin da yake aikatawa. Wallahi duk abin da aka gaya min mai gadin nan zai aikata, na san zai aikata. Dama kina kallon sa, in har kika tsaya kika natsu kin san halin shi ba mai kyau ba ne.
Kai, Allah ya wadaran naka ya lalace wallahi. Anti, ni ku anya kin sauka ƙasa yau kuwa tun da gari ya waye? Kin ga wancan ɗan iskan mai gadin kuwa? Kin ga wani irin wankan shadda da yake buga kuwa? Kin ga yadda yake buga uban wanka har da ƙanshin turare na ma ni na ji kama jikin shi. Ya gama yi mana sace-sacen kuɗaɗe da sarakuna, ya tara abubuwan gidan nan gaba ɗaya ya sace. Ashe dai ya dinga buga wankan shadda yake yi.
Wai ku me yasa kullum ba ku da wata magana sai zagin mai gadi? Daga wannan ta zage shi sai wannan ta aibata shi. To ku da kuke faɗin wannan magana a kansa, ku ɗin kalan mutanen kirki kuka yi? Shi ya fi ku zuciya mai kyau. Tunda duk wannan abin da kuke faɗa a kansa, zuciyarsa ta fi taku kyau. To ko ke Aisha da kike faɗin wannan magana, ke ma idan kika samu sata ai yi taki. Ke ba ranar nan ke kanki na kin shiga ɗakin daɗi ba? Allah ne kaɗai ya sa abin da kika yi a akwatin kuɗinsa.
Haba anti, haba dan girman Allah. Ai wallahi wannan cin fuska ne.
An ci miki fuskan. Ku ba daɗi kuke ma wani? Dan ku tashi ku bani guri.
Alƙibla. Ba su da alƙibla. Kuma ba sa yin abu don Allah.
Yawwa Husna, na ji daɗin samun ki a nan. Dama akwai wata shawara da nake son mu yi da ni da ke.
Ina jin ki Anti Saudat, me yake faruwa?
Wani nazari na yi. Ya kamata a ce mun kai wai gidan su yayin Uzaifa ziyara. Ki duba wata da watanni fa ba ma zuwa gidan. Ko sai su tama kamar ba ƴan uwanmu ba ne. Kin ga kuma ziyara tana da kyau a addini, ya kamata a ce mun je.
To anti, yanzu wace shawara kika yanke?
Shawarar da na yanke da mun in je mu tuntuɓi Abba, amma ya kika gani?
Kamar kin sani kuwa, wani bin hakan yana damuna sosai. Yanzu duba ki gani, a cikin 'ya'yansa mata ba wai duka ba ne fa suka san ba, ƙalilan ne suka san mu anti.
Saboda na san ke ce mai iya tsari, na san idan kika sa Abba zai yadda, na san yana ji da ke.
To amma anti, yanzu me zai hana mu je mu sami yaya Ali ya je ya samu ya faɗa mana?
Yawwa, wannan ma dabara ce. Kawai gara ma mu samu yayi Ali, mu gaya mai shi ya je ya samu daɗi ya gaya mai.
Saboda kin ga shi namiji ne, zai iya ɗaukan maganarsa, ko ba haka ba anti?
To shikenan, abin da ya kamata a yi kenan.